Ina kira ga shugabanninmu na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar APC. Gaba ɗaya ban ɗebe kowa ba. Kowa ya dawo ya taimaki na tare da shi. Kowa ya dawo ya taimaki na tare da shi kuma ya taimaki wanda ya yi shi.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa a yau zan jagoranci wannan shirin. Muna tare da Honorable Jabir Sani Bello da ke mazaɓar Sarkin Zamfara A Ward a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar jihar Sokoto, maza da mata, samari da matasa, iyayena, ina yi ma kowa fatar barka an sha ruwa lafiya, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yi karɓaɓɓi, Allah ya sa mu yi daidai a sa'a, Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke so duniyarmu da kiyama mafi alkhairi a gare mu. Akasin haka kuma Allah Ubangiji ka mai da muna da shi na alkhairi da mu da kullum jama'a musulmai Allah duka. Ba da bayan haka, ina kira ga matasanmu maza da mata, mu duƙufa ga roƙon Ubangiji ta'ala ga neman duniyarmu da lafiranmu baki ɗai. Domin idan ka ce duniya kawai za ka nema baka nemi lafira ba, to ina ga baya da wani muhimmanci a gare ka, domin lafira ita ce a gaba bisa ga duniya. Duniya idan muka neme ta, ƙyalƙyalinta ne kawai. Duk jin daɗinta bai wuce a ce mace ta za ka nema ba ka aura, ta yi bugun gaba, ta yi alfahari da cewa eh, ita mijinta mai kuɗi ne, ita mijinta ana ci gidan shi a sha gidan shi, akwai wani babban gida wanda a gare shi, yana da mota ta shiga. To ita lafira ba haka take ba. Muna roƙon Allah ya ba mu lafirar ga kuma ya ba mu duniyar ga. In ji malam ya ce da nan da can duk Allah shi ba mu mu haɗe mu dace. Kan wannan yanayi da muke cikin, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma babu abin da za mu yi illa mu gode ma Allah, kuma muna ƙara godiya gare shi akan ni'imomin da ya muna da lafiyoyin da ya ba mu. Idan ka yi duba da yanayin da muke ciki na Ramadan, duk wanda a ɗan Najeriya ko kuma jihar Sokoto, abin da yake tunani duk azumin da za a yi ba za mu yi shi cikin ni'ima ba, ko kuma ba za mu yi shi lirwance ba. To alhamdulillah Nuhu, idan ka diba yanzu duk wanda ka gani gwargwado, gaskiya gwargwado za ka samu abin da za ka yi buɗin baki, wani zai samu abin da zai kai gidan shi ko da ba completely ba ne kamar yadda ya sa bashe shi. Amma kuma sai dai akwai wani abu guda, shi wannan ramar ido da ake cewa kowa na da ita, ko muna idan ka kalle mu za ka ga yadda idanunmu sun ka je mai. Daidai bayan sallah idan Allah ya kaddari mu mai da wannan kiba tamu za mu maishe ta, kuma muna roƙon Allah shi karɓar mana ibadunmu kuma ya sa mu dace da alkhairan da a cikinsu. Kuma ina ƙara kira ga matasa har yau har gobe, mu duƙufa da roƙon Ubangiji ta'ala, mu tashi cikin dare mu roƙi Ubangiji ta'ala abubuwa na alkhairi gare mu. Sa'an nan duk abin da za mu roƙa, mu roƙi Allah ta'ala ya haɗa mu kuma da mata na gari, mata masu tausanmu, kuma mu ma mu yi roƙon Allah shi haɗa mu da waɗanda za mu tausansu. Ba wai mu ɗai mata su yi tausanmu ba ko kuma su so mu, a'a, mu ma to mu so su kuma mu ji tausansu. Duk wanda adda wata niyya wadda ta zaluntawa ga matar da zai aura, Allah Ubangiji ka mai san mai ita ta alkhairi. Kuma duk wadda adda wata niyya ta zaluntawa ga wani miji wanda za ta aure, Allah ka mai san mata ita ta alkhairi, ya sa ta ji so ne ya shiga rayuwarta. Kuma muna kira ga al'ummar musulmi ga Najeriya, ko da yaushe idan muka yi sallah mu roƙan ma al'umma mu zaman lafiya da gama lafiya, da yake duba da abubuwan da suke faruwa yanzu. Alhamdulillah, gaskiya Allah ya kawo mana sauƙin 'yan bandit inda muke samu da wasu abubuwa da kidnappers, sai dai wasu wajejen da ba a rasa ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu dace kuma ya sa a yi cikin nasara. Allah ya ƙara kare mu da kariya te, ya ƙara yi mana jagora ga dukkan lamuran mu. Duk inda wata ɓanna take, Allah ka juya mana ita ta koma alkhairi. Duk inda alkhairi yake kuma Allah koma linkaho mana shi 100%. Shawarwarin da zan bai ga matasanmu, dan ni har yau ga gobe Babu waɗanda nake kallo irin matasanmu maza da mata. Duba da yadda mun kai siyasa bana, idan ka duba maza mun ba da percentage 90 by 100, mata kuma idan ka diba su ma sun ba da percentage 90 by 100, ko kuma in ce ma 80 by 100. To gaskiya bana mun yi siyasa gwargwado cikin natsuwa, ba a yi tashe-tashen hankulan da an kai ba kamar wa'ancan. Amma a gaskiya lokacin zaɓe an samu 'yan matsaloli da bacin rayuka game da al'umma. Kuma za ka ga matasa cikin mu ne muka yi ta samun matsaloli da matasa uwanmu. Kuma yanzu gashi bayan siyasa abubuwan da ake nuna mana ko kuma muke nuna ma na ƙasa gare mu. Siyasan nan idan ta wuce mu ne za mu dawo cikin shiya ko kuma in ce ma cikin unguwa. Idan kai duba da cewa ko mutuwa aka yi gidanku ko mutuwa aka yi gidanmu ko suna ake yi ko ɗanin aure, duk mu ne za mu taruwa mu rufa ma kanmu asiri. Kuma idan siyasa ta zo mu ne za mu haɗa ma kanmu rigima, sai ta wuce kuma ta bamu. Duba da yanzu kaga mu da yake an ce faɗuwa zaɓe rigima ta, to mu da yake mun saba tun a barba. Amma duk da yake in baka da gwamnati gaskiya ba kai jin daɗi. To amma bisa ga tsakanin da Allah zan haɗa ma Nuhu Abubakar. Tsakani da Allah duk ɗan PDP jihar Sokoto yanzu ya ɗan APC walwala. Ya shi jin daɗi. Abin da zan haɗa maka yanzu. Ina kira ga shugabanninmu na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar APC. Gaba ɗaya ban ɗebe kowa ba. Kowa ya dawo ya taimaki na tare da shi. Kowa ya dawo ya taimaki na tare da shi kuma ya taimaki wanda ya yi shi. Kuma wanda ya ɓata lokaci ne gare shi. Kuma duk abin da za ka yi in dan jama'a za ka yi shi, ba za ka ce karan kanka za ka yi shi ba. To kamar ni ma haka ka ga da aka yi wajena, kuma a 2019 na yi takara, Allah bai bani sa'a wucewa tun primary election ba. Kuma bana ma insha Allah zan yi contesting kuma a jam'iyyata ta PDP, in dai cikin jam'iyyar PDP ne zan koma yin contesting na takara 2024. Idan Allah ya kaddare in zamo zan zamo, idan kuma Allah bai kaddara ba kuma zan hari wasu shekaru gaba. Amma kuma ina kira ga al'umma yau in shugabanninmu sun kace in jayi a ba wani. To matasan nan da suka yi jagora suka yi tsaye tsayin daka sai na hito kuma ne hito kuma suka sai min form 2019, suka sai min komi, muka zauna aka yi komi aka yi sulhu. To ba da ni za a sulhu ba, da su za a sulhu. Dan ni wakilin mutane nake, ba ni na tura kaina ba. Idan sun aminta da jayewa ta zan jaye a ba wani. Idan kuma ba su aminta ba za mu hito primary election a kasa a raba wanda Allah ba sa'a ya wuce. To ina kira ga sako ga al'umman mazaɓata, ba zan ce ba su yi daidai ba ko kuma in ce ba su yi abin da ya kamata ba. Ina kira ga yankin mazaɓata domin ita ni sani. Na san mazaɓata suna da jajircewa kuma suna da wani abu wanda suka dibi da cewa babu ruwansu da girmanka ko kuɗinka ko kuma matsayinka. A'a, suna dibi da muruwa kada abin da kaka iya musu. Ina kira da su har gobe har jibi kuɗi su bar dubinsu. Na san ba don kuɗi suke yin zaɓe ba. Su ci gaba da zaɓe in nan na cewa wanda suke so ya cancanta kuma wanda suke ganin zai kawo musu ci gaba ga mazaɓarsu ko kuma ga yankin ko kuma in ce ga jihar Sokoto baki ɗaya. Ina kira ga matasa don Allah da duk abin da za mu yi na siyasa mu tsaya mu dibi cancanta. Kakka dibi a baka 10,000 ka yi zaɓe ka wuce. Wanda ya ci kujerar na gobe in ka zo ce ma zai yi da kuɗin shi kai. Ina kira ga matasa don Allah mu dage da wannan abu na cewa mu zaɓi cancanta. To ina ƙara miƙa saƙona kuma ga iyayenmu mata. Don Allah iyayenmu mata ku ne a ƙashin ƙuri'unmu na jihar Sokoto ko kuma in ce na Najeriya gaba. Ina kira ga iyayenmu mata don Allah da ƙannenmu da yanyenmu da matanmu kuma da iyalinmu da ɗiyanmu, don Allah mu mai da hankali. Mu bar cewa ranar zaɓe za ki zo zaɓe kuɗi su canza miki ra'ayi. Kada kuɗi su canza miki ra'ayi. Idan kuɗi na canza miki ra'ayi, idan wata matsala ta samu, in ke baki shiga ba, kina da 'ya'ya ko kina da jikoki ko kina da ƙanne ko kina da yanne, komai na iya faruwa gare ku. To ki zaɓi cancanta, ki zaɓi abin da zai kawo ci gaba ga yankinki, ga mazaɓarki, ga jiharki baki ɗaya. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, ina yi ma al'ummar jihar Sokoto godiya, kuma ina ƙara musu barka da shan ruwa, kuma ina ƙara musu barka da shigowa watan Ramadani mai albarka.
Kuma ina roƙon Allah shi ba mu albarkar da a ciki. Sannan ina kira ga matasanmu, don Allah har yau har gobe mu kiyaye da riƙe amana tsakaninmu. Da mata su ma ina kira gare su, don Allah su riƙe amana tsakaninsu da mazajensu na gida, da kuma mazajensu waɗanda suka biya kuɗinsu na sadaki zuwa aure, da kuma samari waɗanda matan da ke son su bisa ga tsakanin da Allah ka riƙe amana, kuma a riƙe amana. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi cikin nasara, Allah Ubangiji ya haɗa mu da arzuka masu albarka masu alheri.
Honorable Jabir Sani Bello Ƙofar Atiku kenan da ke mazaɓar Sarkin Zamfara A Ward da ke ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa a madadin tashar Amhar TV da kuma Hafsa Abubakar Dambuwa ta tace muku wannan shirin a cikin faifai. Nake muku fatan alkhairi.
Albishirinku al'umma, muna farin cikin gabatar muku da tashar Anhar TV wadda ke yada shirye-shirye a shafin yanar gizo, Facebook da YouTube da sauran sassa daban-daban na yanar gizo. Farin cikin ku shine burinmu. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu kuma ku danna alamar ƙararrawa. Labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin ayyukan da suka shafi aikin jarida duk a tashar Anhar TV a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Baraya Communication and Information Technology Sokoto. Muna kuma horaswa akan sha'anin aikin jarida. Ku kasance da mu domin neman ƙarin bayani 07068463899. Mun gode da kuka kasance da tashar Anhar TV.